أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau za mu tashi hadisi. Ku duba, ina ganin da yake ni ina riƙe da Bulugul Maramin ne yau, ba littafin da ke hannunmu ba, amma dai shi na mahadisi na 676 ko in ban yi kuskure ba, haka ne, shi ne hadisi na Aisha. To ba da uzu billahi samil alim min shaitanir rajim rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To an Aisha radiyallahu anha, daga Aisha zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, wato matar manzon Allah ce, kira da Allah aminci Allah tabbata a gare ta, kuma ita kaɗai ce wanda manzon Allah ya aura a matsayin ta na budurwa, kuma ya ce ga wato khalifa na farko bayan rasuwar manzon Allah, shine Abubakar ibn Abi Quhafa. Tana daga cikin wanda ta rawaito hadisai da dama daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma tana daga cikin wanda Qur'ani ya ba da shaida a kanta. Ina kallon wannan ya isa darajar ta kawai. Qur'ani ne ya sauka sai ya ce ita mutum ya kirki ce, kuma waɗanda suka faɗi munanan maganganu a kanta ya ce su kuma mutanen banza ne, sai sun tuba. Waɗanda kuma suka yaɗa zancen, Allah ya ce suna da azaba alimu wacce take mai raɗaɗi. Ina kallon wannan kaɗai ya isa mu san wace ce Aisha radiyallahu anha. Ita Zainab bintu Jahsh tana yi wa sauran matan alfahar cewar ita Allah ne ɗora aurenta, daga sama aka ɗauro. To ita kuma Aisha radiyallahu anha, Qur'ani ne ya sauka sukutun da guda aka ce ita mutum ya kirki ce. Aka ce kuma da suka yi mata shari, shari suka yi mata. Ina kallon wannan ya ishe ta alheri. Kuma Qur'anin na hannunmu muna karantawa. Allah Ubangiji ya ƙara yarda da ita. To abu na gaba da Aisha radiyallahu anha, Allah ya ƙara mata yarda, ƙara take cewa da khala alayya nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ta ce manzon Allah tsira da mutum tabbata a gare shi ya shiga wurina za ta yaumin, wata rana ya shiga, ba kullum ba. Faƙala, sai ke ce da ita, hal inda kuma shay'un, a kona ba a wurinku a matsayin ku na matansa, domin gida na mata ne. Ina fata an fahimta. To shi yasa da Allah ya tashi ma magana akan a cikin Alƙur'ani yake magana akan ɗakunan su, sai aka jingina ɗakunan zuwa gare su, domin su suke da gida, su suka san in akwai abinci in babu. Manzon Allah ya tambaya idan akwai abinci a wannan gida. Kulna, sai muka ce a'a, la wallahi ba komai, ba mu da komai abinci. Ƙala, sai ke cewa to fa inni idan sa'imun, to shikenan bari zan fara azumi, tunda babu abincin to ni zan fara yin azumi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan wata rana ke ya ce summa atana yawman akhar, kan nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ƙara zo mana a wata rana ta daban, ba wannan ranar ba. Fa qulna, sai muka ce da shi ukudiya lana haisu, suka ce an mana kyautar dabino ne wanda ake cakuɗa shi da cikui, kamar me za mu ce da kuwa nan, wannan abin da yake da mai mai ɗin nan kuma yake madara madara, a turanci me muke kiransa? Ka san muna yawa chief, yawwa, sai mu ce da ku dabino ne wanda aka cakuɗa shi da me, da chief. Ina fata an fahimta, wanda ka san abin ai zai ɗan yi ma'ana sosai. To ce to an yi mana kyautar ta, in ji Aisha radiyallahu anha. A wata ruwaya take cewa ka ba'atu laka, na ɓoye maka ita, domin ta fito da abin a fili, gidan manzon Allah akwai jama'a, cinyewa za a yi. Ta ce ta ɓoye. A wata ruwaya ma ta nuna azzawar ne suke da shi, shine abin da ya faru, masu kawo ziyara ne sai suka ɗauko wani abu, to a ciki ne suka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kyauta. Manzon Allah ya kabalu hadiyya, Allah yana karɓar kyauta sallallahu alaihi wasallama, kuma mutanen gidansa suna karɓar kyauta, kan nan baya mayar da kyauta idan aka yi masa. Duk da lokacin Umar ibn Abdul Aziz an yi masa kyauta ya ce baya karɓa. Aka ce ai wanda ya fi ka alheri manzon Allah ana yi masa kyauta yana karɓa, kai kuma bai sa baka karɓa? Sai ce ai zamanin manzon Allah kyautar kyauta ce, amma ku zamanin ku yanzu rashawa ce. Su akwai bambanci, shi yasa Umar dan Abdul Aziz shi ba zai karɓa ba. Amma bai kore cewar karɓar kyauta haramun ba ne. Maganar karɓar kyauta za mu sama akwai, za ku rinka ji a hadisai da dama.
Inda ake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kyaututtuka. To sallallahu alaihi wasallama, sai Aisha take cewa an mana kyautar shi wannan dabino din wanda wato ainihin aka cakuɗa shi da shi cheese ɗin. Mu ce cikui ko aka cakuɗa shi aka niƙa, kan aka sanya masa mai ya zama dabino sosai, kai ka san abin zai daɗi. Ta ce an mana kyautarsa. To bayan ta faɗa, faƙala sai ce a rini a nuna mun shi in gani, bi ma'ana a bashi kenan. To sai aka ba manzon Allah, sai ce falaqad asbahtu sa'im, da na wayi gari ina mai azumi. Sallallahu alaihi wasallama fa akala, sai ya ci abinci. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisi, ingantacce ne, rawahu Muslim. Na faɗa muku duk hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito ba zan ce komai a kai ba, tunda dama mun saba jin su kuma ba mu da ja akan isnadin. Dan yanzu cikin maganganu na ce da ku hadisin Muslimu ko Bukhari, na ce akwai wanda yake da ifi ne, za a yi mun ca aka waye malam waye sauran to kaga bari mu tsaya iya nan. To abin da yake faruwa, wannan malamai suka ce to mai hadisin nan zai nuna mana? Yana nuna mana cewar azumi na taɗawi, tunda wannan azumi ne na nafila, azumi na taɗawi ana iya ɗaukar niyyarsa bayan gari ya waye, wannan ba haramun ba ne. A ɗauki niyyar azumin taɗawu'i bayan gari ne ya waye, idan dai mutum bai zo da muftirati ba ƙabala niyyati, idan baka zo da abin da za su rusa azumin ba kafin wannan niyyar taka, bi ma'ana bayan washe gari ya zama baka ci wani abinci ba, baka sha abin sha ba, baka yi jima'i ba, wa'annan abubuwan da suke karya ne azumi, in baka zo da su ba to babu laifi ka ɗauki niyyar azumi na nafila a ne da safe. Wasu malamai suka ce dole sai dai ya zama ƙabalar zawali, wasu suka ce dole ya zama kafin zawali, idan ya zo bayan ba'adar zawali to wannan azumin ba za a ce ya zama azumi ba. Amma dai a cikin hadisin nan babu wani bayani da ya nuna wani lokaci ne, ƙabalar zawali ne ko ba'adar zawali ne ko sauransu. Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, abin da muka fahimta mun ya nuna cewa ya yi ɗauki niyyar azumi bayan alfijir ya ne ya ceto kowane lokaci. Akwai maganganun malamai sosai kamar su Ibn Hazm da shi kanshi Imam Malik, suna kallon babu wani azumi da ɗan adam zai ɗauke shi in ba da daddare ba. Sai suka tafi akan niyya kenan nashi, suka tafi akan wancan hadisin na Hafsa wanda muka yi bayani a kansa jiya, cewa man lam yubayyiti siyama min al-layli fala siyama lahu, cewa duk mutumin da bai ɗauki nauyin azumi, bai ɗauki niyyar azumi da daddare ba, bi ma'ana qabala al-fajr, kafin alfijir, to ba shi da wannan azumi. Sai suka tafi akan wannan. Ibn Hazm cikin jawabinsa yana nuni cewa shi wannan azumin bai nuna manzon Allah kuma bai ɗauki niyya da daddare ba. Suka ce bai nuna bai ɗauki niyyar azumi da daddare ba, domin hadisin nan na nuna mana, in ji shi yana nuna cewa kamar manzala kuma dama ya ɗauki niyyar ne azumi ne, kan nan kuma wato ya yi niyyar ya karya, rashin abin karyawa kuma ya sa ya ci gaba da azuminsa duk da cewa azumin nafila. Ina fata an fahimta. To amma an ka ɗauko wannan ruwaya da take cikin nan, ya ce fa inni idan me sa'imun, ya nuna yanzu ya fara azumin. Shi yasa jamhurin malamai suka fi tafiya akan cewa shi azumi ana iya ɗaukar niyyarsa ne idan gari ne ya waye, idan azumin nafila ne don wannan hadisin. Amma idan azumin farilla ne, dole mu koma akan hadisin a ita, dole mu koma hadisin wa Hafsa wanda muka faɗa ɗazu, saboda dalili na sunna da ya riga ya tabbata shine za a ɗauki niyyarsa ne mai da daddare. Amma idan azumin nafila ne babu laifi, kamar inda wannan hadisin ya nuna mana ne ƙarara. Duk da ya zo a cikin wani hadisi na Huzaifa ibn Yaman, na ga mutumin ne ya kawo shi a cikin littafinsa, shi Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, daga wajen shi Huzaifa ibn Yamani, wanda yake cewa tasaharna ma'a Rasulullah kuma fa wallahi nahara a ghaira anna shamsa lan tuqri. Da shi kuma yake cewa mun ma yi sahur tare da manzo Allah, ya ce wallahi gari ya waye, sai dai kawai rana ce bata fito ba. To Wasu malamai da suka kalli hadisin suna masa kallon a matsayin ba a samu tabayyini na khaytul aswadi min al khaytil abyad min al fajr ba ne. Kenan abun bai bayyana ba. Idan ya bayyana gari ya waye, manzon Allah ba zai ci gaba da cin abinci ba. Da haka wala Allah manzon Allah sama ya yi sahur ne idan hadisin ya inganta, ko da ke malamai sun ce hadisin ya inganta domin akwai maganganu da ya taɓa faruwa tsakanin Ibrahim Nakha'i da shi Suleiman ibn Mihran, muna kiransa na A'amash, wanda sun yi kai komo suna bugawa akan abin da ya danganci shari'a ta addini. To shi A'amash ya zargi Ibrahim Nakha'i da cewar kawai wani mutum ne wanda wato yake da ɗan matsalar ilimi, sai an zo gurin shi kuma ya ce da shi ai shi A'amash ɗin ma bai taɓa azumin watan Ramadana ba, bai kuma taɓa wankan janaba ba. Ya ce domin ya tafi kan ra'ayin hadisin Huzaifa da yake cewar tasaharna ma'a Rasulullah kuma fa wallahi nahara gaira anna shamsa lan tuqli, kenan yana yin sahur har washe gari. Ya ce kuma ya tafi akan hadisin Abi Sa'id al-Khudri al-ma'u min al-ma'i, na cewar ana wankan janaba ne kawai idan mutum ya inzali. Da haka duk da cewar hadisin an soke, idan ko haka ne ce bai taɓa wankan janaba ba, domin ko ya sadu da mace bai yi inzali ba, wato baya wankan janaba sai in ya fitar da mani. To wallahu a'lam, wannan wala Allah yana mana nuni akan cewar kamar shi Ibrahim Nakha'i da kuma A'amash suna da masaniya akan hadisin Huzaifa ibn Yamani da yake cewa tasaharna ma'a Rasulullah wallahi nahara gaira anna shamsa lan tuqli. Wannan wani magana ce mai zaman kanta, ba ta cikin wannan ne karatun, kada ka je ka sata. An gane me nake nufi, amma dai ala ayyi halin shine babu laifi a ɗauki niyyar azumi da safe da rana da yamma, muddin dai ba a ci abinci ba ko ɗaya. Sai dai inda magana take shine za ka samu ribar daidai azumi da wanda ya ɗauko niyyarsa tun daga farko, ko kuma za a fara baka ladan azumin ka ne daga lokacin da ka fara. Shi kuma azumi ba a fara shi sai daga lokacin fara shi. Shi yasa idan ka zo da almuftirati qabala wannan niyya din, ai ko da ka ɗauki niyyar azumin ba za ta zama azumi ba. Kenan labudda azumin ka ko da ka ɗauki niyya da rana, azumin ka ya fara ne daga wani lokaci, ya fara ne daga ketowar mai alfijir. To wasu malamai suka ce duk da haka shi kuma inda wa inda mali kullum mri'in mai malawa, ai kowane ɗan adam akwai abin da ya nufa. Shi kuma da kake kallo aiki da niyya tana da matuƙar muhimmanci. Idan ya kasance niyyar ka kai wannan lokacin baka ɗauko azumi ba, ba zai zama ya zama daidai da kuma wanda wannan lokacin ya ɗauko azuminsa. Kenan kai da can yunwa kake ji sai kai sauransu. In mutum ya duba wannan, za mu zo mu ce da ku kamar da malamai suke faɗa, mutumin da ya ɗauko niyyar azumi tun farko ya kai ta ƙarshe ya fi lada, ya samu niyyar gaba ɗaya lokacin ya samu ladanta, akan wanda kuma daga ƙarshe mai ya yanki azuminsa ya kai ƙarshe, shi ma ba za a ci bai samu azumi ba. Wasu suka ce duk za a haɗa su saboda ai akwai falala ta Ubangiji. Da haka in dai har an kira abin azumi, to ɗan adam zai samu niyya ribarsa ta me ta azumi. Hadisi na biyu, wa an Sahal ibn Sa'ad sa'idi radiyallahu anhu, wanda daga cikin wanda ya jima a duniya shi wannan, kuma ya zauna a garin Madina, sahabin manzon Allah ne, har ma ana ganin Imamu Zuhuri na ruwa da gurinsa. Da haka wasu na kan ko ma ba koyo ba da Imamu Zuhuri, wanda ya ɗaya daga cikin wato ainihin tabi'ai da suka zo a baya baya, wanda mafiya akasarin ruwayarsa da ake karɓa ruwayarsa daga Anas ne. In muka ci da ku Zuhuri shine Muhammad ibn Muslim ibn Shihabin az-Zuhuri, ina fata an fahimta, wanda shi kanshi wato mutum ne wanda yake ma'abocin wato ilimi ne sosai gaskiya. Shi Muhammad ibn Muslim ibn Shihab az-Zuhri, wanda ya ce wallahi shi rashin haɗuwarsa da wato Sa'id ibn Musayyib ta masa illa, da ya haɗu da shi ne sai ya fahimci ya rasa karatu sosai, da tuntuni ma ya san shi, wala Allah da an ci gaba da karatu a wurinsa. Bayan ya karatu gurinsa ya ɗebi ilimi, ya fahimci lallai a nan gurin akwai wato akwai rubu na ilimi shi wajen Sa'id ibn Musayyib, wanda kuke kira akhirul mutaqaddimin ko na sa haka kuke dan ake dan yaban sa, wallahu a'lam. To shi Zuhuri yana da ruwa daga wajen Anas, daga wajen shi Sahal ibn Sa'ad, duk da cewa suna kallon ruwayar ba za a karɓa ba saboda wasu abubuwa, amma dai ya riske shi a rayuwa. Zuhuri ya riske wasu sahabbai, har Abu Hurairah ya riske shi, amma lokacin da wuce shekara 9 a duniya ba.
Amma mun fi karɓar hadisin Zuhuri in ya rawato daga wajen wa Anas ibn Malik kaɗai. Wanda muna karɓa babu ja, ba kuma a cewa dan me yasa. An gane? To shi Sahal ibn Sa'ad Sa'idi ya rawato hadisi radiyallahu anhu, ya ce anna Rasulullah maqala, manzo ke cewa la yazalu nasu bi khair, mutane ba su gushewa suna cikin alheri, ma ajjalul fitra, muddin sun gaggauta buɗe baki. An gane me nake nufi? Mutane suna cikin alheri muddin sun gaggauta ne buɗe baki. Wannan za ku ji sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna daga cikin masu gaggauta ne buɗe baki. Abu Sa'id al-Khudri yana buɗe bakinsa da rana ta ɓuya, tana ɓuyan nan kawai na cin abinci. Da haka baya tsaya ma ya ga wannan jajajen ya tafi. In dai kawai ya ga wannan ƙarfin shamsu ɗin ta ɓace, cin abincinsa yake yi. Kuma wannan ya nuna sahabban manzon Allah ma gaba ɗaya ba sa jinkirtawa wajen me wato buɗe baki daga lokacin da lokacin buɗe bakin ne. Akwai alheri a cikinta domin tana cire maka wahalhalu. Hasalan ma dai azumi na karewa ne rana ta faɗi. Ba a ƙara samun lada bayan ƙarewar azumi, sai dai ƙara samun damar yunwa wanda ka ɗaura a kanka. Domin wancan hadisin da ya zo na karanta mana shi jiya, kuma zan ƙara karanta shi an jima, cewar idza aqbala al-lailu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna wa garabati shamsu wa garaba shamsu faqad aftara sa'im. In dai har dare yoyona ya fuskanto mu, kan nan rana ta yini ya ba da baya, kan nan rana ta faɗi, mai azumi azumin sa ya ƙare. Kenan azumi na ƙarewa ne ma kafin cin abincinka. Abin da ake buƙata shine kawai ka ci wani abu don ka samu ladan buɗe baki. Da haka shi buɗe baki ana yin sa ne don samun mai lada, ba don ƙarewar azumi ba. Da haka azumin ɗan adam in ya ƙare ya ƙare kawai, sai dai kawai ka yi buɗe baki, kuma akwai alheri a ciki, in ji manzon Allah. Shi wannan hadisin Bukhari ya rawato shi, Muslim ya rawato, ba sai mun je da nisa ba. Wali Tirmidhi, ruwaya ta Tirmidhi kuma min hadisi Abi Huraira, daga hadisi na Abi Huraira radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, anin nabiyyi, daga wajen manzon Allah tsira da mace tabbata a gare shi, ƙala yake cewa ƙala Allahu azza wa jalla, ya ce Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa ahabbu ibadi ilayya, bayina wanda na fi son kaf a cikin halittu, wanda na fi ƙaunarsu, a ajaluhu fi'ra, wanda suka fi gaggawar buɗe mai baki. Kenan in ka kalli hadisin, mai gaggawan buɗe baki an fi mai ƙaunarsa, in ji Abu Hurairah, haka ce manzon Allah ya ce. Sai dai malamai sun ce hadisin na da matsala. Imamu Tirmidhi ya rawaito hadisin nan, duk ashabu sunan ba wanda ya rawaito sai shi. Abu Dawud bai rawaito ba, Nisa'i bai rawaito ba, Ibn Majah bai rawaito ba, Imamu Tirmidhi ne kaɗai ya rawaito hadisin cikin ashabu sunan, sai dai kuma kamar su Ibn Hibban sun rawaito da kuma sauran malamai. Amma dai hadisin malamai suka ce yana da matsala domin akwai wani mutum mai suna Qurra ibn Abdurrahman. An gane Qurra ibn Abdurrahman wanda ya rawaito hadisin daga wato ainihin Imam Zuhuri an Abi Salama ibn Abdurrahman an Abi Huraira, suka ce wannan Qurra din da ifi ne ittifaqan, da haka wannan hadisin bai inganta. An gane cewar ahabbu ibadi ilayya a ajaluhum bi fi'ra, shine wanda na fi ƙauna a cikin bayina, in ji Allah, shine wanda ya fi su gaggauta mai buɗe baki. Amma kuma hadisin ya so ya kama da wancan la yazalu nasu bi khairin ma ajjalu ne fitra, mutane ba za su gushe ba suna alheri muddin suna gaggauta mai buɗe baki. Gaggauta buɗe baki addini, gaggauta buɗe baki akwai lada kuma akwai alheri. Amma wannan kalmar na Allah ya fi son masu gaggauta baki akan wani, ita ce muka ce manzon Allah bai faɗe ta ba saboda hadisin bai inganta ba. Idan aka ce da ko hadisi bai inganta ba, manzon Allah bai faɗa ba, wannan ba shakku ba ne ba kuma kirdado ba ne. Idan aka ce hadisi bai inganta ba, manzon Allah bai faɗe ta. Domin matakan da ake bi a ce hadisi ya inganta, malamai abin yana da ƙarfi. Kan nan matakan da ake bi har a kore hadisi ga cewa manzon Allah bai faɗe ta ba, ita ma matakai ne masu ƙarfi. To da haka a wancan lokaci da kake kallo har aka ce wannan hadisin ba magana manzon Allah ba ne, malamai suka yi ittifaki a kai cewar ba magana manzon Allah ba, magana manzon Allah ba ce, ba wai shakku ake ba. Wa an Anas ibn Malik, Daga Anas dan Malik radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi. Kun san Anas dan Maliku ai al-Ansari, mutumin Ansari ne, muna daga cikin sahabban da suka jima a duniya. Ya rasu a shekara ta 93 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An haife shi shekara 10 kafin hijira. Da manzon Allah ya hijira shekarunsa 10 a duniya, mahaifiyarsa ta kawo shi gurin manzon Allah saboda yana maraya sallallahu alaihi wasallama. Lokacin yana maraya, mahaifinsa bai musulunta ba, shi muke kira shi Malik ibn Nadir, bai musulunta ba, amma akwai ɗan uwan mahaifansa guda biyu sun musulunta. Akwai Rubayyi bint Nadir, akwai Anas ibn Nadir wanda suna Anas aka sa masa. Duk waɗannan sun musulunta. Anas ibn Nadir kun ji labarinsa a lokacin da aka yi gazwat Uhud, yana daga cikin wanda ake cewa minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi. An kashe shi a wannan gazwat Uhud din, mutumin kirki ne, an gane, kuma sahabban manzon Allah ne. Amma shi Malik ibn Nadir bai musulunta ba saboda kowa ya musulunta a garin Madina ma ya yaji ya bar garin Madina, ya je kuma wasu abokan gabansa na jahiliya suka halaka shi. Wannan shine mahaifinsa. Kan nan Anas dan Maliku ta ɗauko shi ta kawo manzon Allah, ba ta iya ɗaukar nauyinsa saboda matsala ta maraici da kuma ita kuma ba ta da miji. Ta kawo gurin manzon sai gashi Anas khadimu, Anas gashi ma hidima. Shi ne yawa manzon Allah hidima shekara 10, bai taɓa ce da manzala, bai taɓa ce da shi dan me yasa kai haka ba, dan me yasa ba kai haka ba, har yayi shekara 10. Wannan shine rayuwar da mai da manzon Allah, yana yi wa manzon Allah hidima. Shi yasa bayan rasuwar manzon Allah da jimawa ya faɗa mutanen Basra mahimmancinsa, domin sun ɗan masa ɗan wani abin da bai dace ba. Ya ce da banu Isra'ila ne suka ga wanda ya yi wa annabinsa hidima da sun mutunta shi. An gane, mu ma muna mutunta ka. Anas dan Maliku ya haifi yara da yawa sosai, sannan ya rasu a shekara ta 93 bayan hijiran manzon Allah, kuma yana daga cikin waɗanda suka mutu a ƙarshe ƙarshe cikin sahabban manzon Allah. Akwai shi Anas dan Maliku, akwai Abu Tufaili, akwai shi Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi wanda shi ma rasu, akwai kuma ita Asma binta Abubakar wanda ita ce ƙarshen muhajiri da ta bar duniya a cikin garin Madina. Suna da yawa dai. Daga Anas dan Maliku radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da mace da tabbata a gare shi ke cewa tasaharu, ku yi sahur, fa inna fi sahuri baraka, a cikin sahur akwai albarka. Shi ba hadisin Bukhari da Muslim, kun ga shi ma ba sai mun ja da shi ba ko, yana nan ingantacce ne, na ce ba ma magana a kansa. A yi sahur, a cikin sahur akwai mai albarka, domin shi sahur daga cikin albarkarsa akwai albarka ta duniya, akwai kuma albarka wacce take za ka same ta cikin addininka. Albarkar duniya dai abinci za ka ci, an gane, kuma zai ƙara maka ƙarfi na wajen yin azumin mai wata Ramadana. Ko da na kake cewa ni ai in na ci abinci azumi na bani ne wahala, ai in ka ci abinci ko azumin ya baka wahala, jikinka ya san babu wahala a cikin. An gane mene da aka shi in ka ci abincin jikinka yana nan yana ɗauke da wannan abincin kuma yana amfana da shi. Wala Allah zuciyarka ce take nuna maka kana ne wahala, amma jikinka ya san abincin bai gama ƙariya ba. Algarda ɗin yin azumi wa Allah biyayya ne, ba wai so ake ka wahala ba. Wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj, a cikin addini ba a sanya muku mai kunci ba. Kuma manzala ke ce addini yusrun wala yushadda dina ahadun illa galabahu. Babu wani dan adam a duniya da zai kuntata ya tsananta addini sai addinin ya rinjaye shi, domin addinin sauƙi gare shi. Shi haka addinin musulunci yake. To shi yasa wato ana buƙatar ka yi sahur, kuma shi wannan sahur ɗin akwai albarka ta duniya da addini. Ta addini dama ana yin sa ne inda sahar. Wani ne lokacin asahar? Shine akhirin layl, ƙarshen dare. Allah ya ce wa bil ashari hum yastaghfiruna, lokacin ƙarshen dare suna tashi suna neman gafara Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa kuma ana so sahur ɗin wato ainihin a mai a jinkirta ta, ba kamar buɗe baki ba. Ana jinkirta sahur ne domin me ya zama cewar an yi shi a lokacin da ake karɓar addu'a. Wannan lokaci Allah na saukowa sama a duniya, kamar inda ya zo a cikin hadisin Muslim, Allah zai yi kuwa wa yake neman gafara a gafarta masa, wa yake da wata buƙata a biya masa. Wannan yekuwa ne Allah ke yi, amma irinmu, ire-irenmu muna bacci. An gane? Amma inda wani ɗan adam zai maka ihu ya kira ka a ce ihu ɓarawo, kuma sai ka farka.
Amma kuma Allah da kansa ya tashi ya kuwa ya ce ku taso, amma ɗan adam ya kasa tashi, kaga an samu matsala. An gane? To wannan da yake. To shi yasa lokacin da ɗan adam zai sahur ya tashi lokacin ashar ɗin nan, yayi addu'a, yayi nemi gafara Allah Tabaraka wa ta'ala, ya ci gaba da yin sauran azkar. Lokaci ne da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kwadaita, kuma Qur'ani ya zo da kwadaita lokacin da a nemi gafara a ciki. Wannan daga cikin barakacin sahur wanda ake buƙata ɗan adam yayi, kan nan aikata shi addini ne, kamar buɗe baki shi ma yin sa ne addini. Da haka idan kai sahur kayi addini, idan kai buɗe baki shi ma kayi me? Kayi addini. Wannan hadisi ne ingantacce, muttafaqun alaihi. Wa an Sulaiman ibn Amir ad-Dabbi, daga Sulaiman dan Amir ad-Dabbi, sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Wasu malamai suka ce duk cikin ahlu dabba, wannan kabila ta dabba din, kamar babu wani sahabi sai shi wannan Sulaiman. Amma dai Allahu a'lam, akwai sahabban da suka faɗi wasu mutane, akwai wanda suka faɗi wasu sahabban ɗan ahlu dabba, wasu kuma akwai saɓani akan sahabbai ne ko ba sahabbai ba ne. Amma dai duk cikin ahlu dabba wanda yake mashahuri na cewa sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama shine Sulaiman ibn Amir bin Abdabbi radiyallahu anhu. Sahabi ne annin nabi sallallahu alaihi wasallama. Ƙala, shi da kansa yake faɗa, shi kanshi buɗe bakin, bari mu zo mu koma baya da me ake yin sa, domin shi addini bai bar ma komai ba. Wani ya zo ya ce, ya Rasulullahi, manzon ku ya koya muku komai, hatta yadda ake biyan banɗaki, yadda ake biyan buƙata a banɗaki sai da aka koya muku. Shi musulmi babu abin da ba a koya masa ba, an koya masa komai. In muka ce da ku komai, shi da duk abin da kake buƙatar sa a addinin ka an koya maka shi. Babu wani abin da baka buƙatar sa wanda ba a koya maka shi ba. Amma kaga wasu abubuwa ba a damu an maka magana ba, to baka buƙatar sa ne, ko da shi ko ba shi zaka rayu. To shi ma yana iya zuwa ƙarƙashin wasu umum na umarni, wanda Allah zai kawo ta umarni umuman sai a zo a yi magana a kai. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Ƙala yake cewa idza afṭara ahadukum, in ɗayan ku ya tashi buɗe baki, falyufṭir ala tamrin, yayi buɗe baki akan dabino. Ai yayi ko? Kaga duk aka yi azumi duk muna buɗe baki akan me? Ne mu zo ne cin dabino. Fa in lam yajid, in aka ce at-tamru ana nufin wato ainihin dabino ne ya bisi busasshe, shi ake kira attam. Idan kuma ɗanye ne sai a kira shi mai ra'ab, wanda shi ne ɗanyen dabino wanda za a ga a ciki akwai ɗan mai ruwa-ruwa idan kana cin sa. Amma shi aka ambaci kalmar tamr aka shuru, to ana nufin dabino amma wanda yake mai busasshe. To yake cewa duk mutumin da zai buɗe baki, yayi buɗe baki ala tamrin, fa in lam yajid, in bai samu dabino ba, falyuftir ala ma'in, to yayi buɗe baki da ruwa. An gane? Fa innahu dahurun, dan ruwa mai tsarki da kuma mai tsarkakewa ne. Idan ka same shi a jikinka zai warware maka duk wasu matsaloli. Dehydration da kake da shi zaka dawo ka zama hydrated. Abubuwa da dama zai warware maka a jikinka. Kun san akwai rashin lafiyar da in ka gama ka kasa gane jikinka, in ka ta shan ruwa sai ka kawo warki. Da yawa mafiya akasari mutane ba sa gane amfanin ruwa. Wani lokacin sai ka je kana ciwon kai, kana ciwon jiki, kana sauransu, amma da za ka tsaya ka jure wa shan mai ruwa sai ka tarar ka samu mai sauƙi akan wannan abin. Da haka ruwa mai tsarki ne kuma mai tsarkakewa ne, jiki kuma yana buƙatarsa. Rawahul khamsa, wannan malaman hadisai biyar sun rawaito: Abu Dawuda, Tirmidhi, Ibn Majah, Imam Nasa'i da kuma Ahmad ibn Hanbal. Wa sahahu Ibn Khuzaima, Ibn Khuzaima ce hadisi ne ingantacce, wa Ibn Hibban da kuma Ibn Hibban, wal Hakim, haka ma Hakim cikin Mustadrak ala Sahihaini ya ce hadisin nan ya inganta. Haka hadisin yake. Amma kuma tun da dai ba Bukhari ba ne ya rawaito, bari mu dan taɓo wani abu kaɗan a cikinsa. Ina fata an fahimta. Wato shi in kuka kalli hadisin nan, wato hadisi ne wanda wannan ta rawaito, muna kiranta Hafsatu binti Sirin. Hafsatu binti Sirin ta rawaito hadisin daga Rubaba Abdabbiya. Ita Rubabatu Dabbiya, wannan mutumin Suleiman ibn wa Amir Dabbi, shi kuma amminta ne. Ta rawaito hadisi daga gurinsa. Haka ruwaya yake idan mutum ya duba a cikin Abu Dawuda. Da haka daga Hafsatu binti Sirin ce. Hafsa binti Sirin malama ce wadda wato ba na tunanin an sami irinta a zamaninta, kuma ta fito a cikin gidan karatu, A cikin gidajen da ta fito akwai mazaje, akwai su Anas ibn Sirin, shi ma fiƙa ne mashahuri, akwai Muhammad ibn Sirin wanda kowa ya san Muhammad ibn Sirin, musamman ko a fassara mafarki ai kun san Muhammad ibn Sirin. Da haka gidansu gida ne na ilimi kuma fiƙa ce mashahuriya. To ita ta rawaito wannan hadisin kenan, ita Hafsatu binti Sirin ta rawaito daga wajen Rubaba, ita Rubaba az-Zabbiya, ina fata an fahimta, al'adawiya. Shi ta kuma ta rawaito daga wajen wa amminta shine Suleiman ibn Amir Dabbi. To amma akwai ɗan matsala, an gane? Wato a wata ruwayar an yi isƙaɗin ita wannan mata Rubaba Abdabiya, sai aka rawaito daga, a dunkule nake muku ko ka gane, sai aka rawaito hadisin daga Hafsatu binti Sirin an Suleiman ibn Amir Dabbi an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Suleiman ibn Amir Dabbi har ya gama rayuwarsa ba a haifi Hafsa binti Sirin ba, dan ya rayu har lokacin Mu'awiya ne ibn Abi Sufyan. An gane me nake nufi? Shi wannan Suleiman ibn Amir Dabbi har lokacin Mu'awiya ya rayu, wannan ba ta riske shi. Kenan idan isnadin ya zama wancan ne, to ita ba ta riske ta ba, amma ita Hafsa ta riski Rubaba, Rubaba ta riske ta, ita kuma Rubaba ta riski wa wannan. Idan wancan isnadin ne, hadisi ne mustaqimi, an gane? Amma wasu malaman sun inganta hadisi. To sai mu ce da ku haka. To amma kuma akwai wani hadisi shi ma wanda yake ingantacce, ma'arufi ne, wanda shi ma ashabu suna din wasu suka rawaito shi. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewar idza aftara ahadukum falyuftir ala rutubat. Idan ɗayan ku zai yi fidiri, au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ina ganin kai na kamar na ɗan yi kuskure a yanda lafazin yake, amma dai a dunkule shine in mutum zai yi ifdari, yayi ifdari akan abin da yake dabino mai ruwa ruwa, shine ɗanyen mai dabino. Fa in lam yajid fa bitamri, idan bai samu ba to sai yayi amfani da ne dabino busasshe. Kenan wancan hadisin ya fifita dabino mai ɗanye akan dabino mai busasshe. To fa in lam yajid fa hasa hasayatin min al-ma'i, idan ya rasa ne sai ya dan yi mai, ya dan watsa wasu makwalwowi na ruwa, sai ya dan samu sauƙi a jikinsa. To shikenan sai ya zama cewar ana fifita dabino ɗanye akan dabino busasshe saboda wancan hadisi. Ina fata an fahimta. To shi kuma dabino ɗanye menene zai tsaya maƙamahu in baka da dabino ɗanye, baka da kuma me dabino busasshe? Ina fata an fahimta. To kuma sai ka koma zuwa kan me, kan ruwa, sai mutum ya sha. Wannan an fi so. Wasu malaman ɗibbu sun ɗan yi maganganu a kai, ni ba malaman ɗibbu ba ne, ba malaman likitanci ba ne, ban san wani abu a kai ba gaskiya, amma dai sun ɗan yi zantuttuka sosai akan yanda kake buƙatar abu wanda yake da zaƙi da sukari, kamar abin da yake glucose. Kun san duk mutumin da yake da dehydration ana buƙatar ya ɗan samu ɗan mai glucose. Ko a yanzu zaka zo ka tarar in mutum ya yi gudu ya gaji, ana ɗan sa bashi ɗan mai wani ruwa na glucose sai ya ɗan mai sa. Kana buƙatar abu mai zaƙi. Shi yasa wasu malaman suka ce idan aka rasa dabino, muna da maƙama mu kuma a nan al'ummar da ba su da dabino kamar kankana. Za ka tara kankana a bace da take da ruwa kuma take da ne sukari, wanda zai ɗan baka wannan abin da kake buƙata a jikinka. To a nan gurin za mu fifita kankana, ina fata an fahimta, akan ruwa akan wannan. Eh, suka ce eh, dan shi kankana yana tsayawa a muka ce za mu yi, idan muka ce za mu zo mai kiyasi, yana tsaya a maimakon wa'annan dabinan. To da haka za a iya amfani da kankana, in ma da mangoro sai a amfani da shi. Idan ma akwai gasu nan baya kankana, akwai su abarba, wanda shi ma akwai wa'annan abubuwan da zaka zo ka samu a jiki, akwai ruwa ruwan kuma akwai wannan mai zaƙin. To wa'annan abubuwa da malamai suka ce ana buƙata ɗan adam yi amfani da su wajen mai buɗe baki, in kai haka akwai albarka. Wannan wa an Abi Hurairata, daga Abi Huraira radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya ƙara masa yadda. Mun yi Abu Huraira nan ko Abdurrahman ibn Sakar Dusi, jiya ma mun yi bayani a kansa ba sai mai tabbata ba. Radiyallahu ta'ala anhu Allah Tabaraka wa ta'ala ya da shi kala ke cewa na hara so sama azul wisali, manzo Allah ya hana sabi zarci, shine wisali a azumi, shine kayi azumi kan nan ba za ka sha ruwa ba sai ka wuce da wannan azumi. Asalin cikakken misali guda ɗaya shine ka yi azumi ba za ka sha ruwa ba sai ka zo yin sahur kuma. Ka samu awa nawa kenan? 24. Duk da akwai wani hadisi wanda ya zo shi ma daga Anas dan Maliku ne, cewa duk mutumin da zai yi misali faliwasil ila sahari, bi ma'ana yayi misalin sahari zuwa ga lokacin ƙarshen mai dare, lokacin da ake yin sahur, idan hadisin ya inganta. An gane? To a irin waɗannan abebaɗe sai manzala zai ke cewa manzala da kansa ya yi hani a kan misali wannan al'amuru. Kuma al'amuru suka ce tufidul mi wujub, yana nuna wajabci, duk da malamai sun yi maganganu akan misali. Faƙala rajulun minal muslimina, sai wani mutum daga cikin musulmai yake cewa in fa innaka tuwasilu, ai manzala kai kana wisalin, ai kai kana yin misalin kuma ka zo ka ce mu ba za mu yi ba. Faƙala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai manzan Allah ira da amince Allah tabbata a gare ke cewa wa ayyukum mithli, waye a cikin kwata irina? Manzan Allah bai da abin da mithluhu wajen kuwa. An gane me nake nufi? Kuwa yake da ita na jurewa mai yunwa, amma ba wai ya bambanta da mu wajen halittar idanu da hanci da baki ba. Sai ka ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina min ra'ufur rahim. To manzala ya zo muku daga irin ku ne daidai. Ina fata an fahimta. Bi ma'ana daga ire-iren ku ne. Kenan manzon Allah mutum ne irin mu sosai da muke kallo, amma darajar ba faɗe ba ce. Kan nan ƙarfin da yake da shi na jurewa wahala babu wanda yake da shi. Shi yasa sallallahu alaihi wasallama jarintakarsa ba irin tamu ba ce. Shi manzo Allah jarumi. Kun ga an taɓa samun wani ƙaraji a garin Madina, duk aka rude, aka zo aka fitar da mahaya da sauransu da mayaƙa sojoji, a ce a bincika a ga mai ma ke faruwa. Ana zuwa aka tarar manzala na dawo daga gurin sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kada lan tura'u, kada ku ji tsoro, shi ya ma ji ya gano. An gane, kaga wanda ai sai namijin gaske. An gane me nake nufi? To amma mu kaga ko ƙwanƙwasa ƙofa aka yi, buɗewa na ba mu wahala saboda tsoro. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan wajaba din zuwa jini, da haka yana da wani irin ƙarfi wanda ba shi ba irin namu ba. Kamar Jabir ibn Abdullah na faɗa, manzon Allah sama yana kewaye matansa su tara a dare guda, bi gusulin wahid, da wanka guda ɗaya. Suka ce kai, amma abin da ya ce ƙwarai, ya ce kunna na tahaddathu annahu u'tiya quwwata 70. Ai mu muna ba da labari an ba shi ƙarfin na maza 70 shi kaɗai. To akwai wasu irin ƙarfi da yake da shi wanda mu kuma me ba mu da shi sallallahu alaihi wasallama. Kan nan wajen jin ciwo kuma ya fi mu jin zafi. Ku gane, duk da wannan ƙarfin, ciwon da yake ji kuma ya fi namu. To shi da aka sanya masa rashi da yake rashin lafiya, ai kaga rashin lafiya sallallahu alaihi wasallama ta yi zafi. Wani ce ka innaka tu aku wa akan shadida, kana yin zazzaɓi mai kyau mai tsanani. Ya ce wallahi, ya ce an yi zazzaɓin mutum biyu ake samu. An gane? Sai ce a shekara da ladan mutum biyu kenan sallallahu alaihi wasallam. Da zaka tarar shi a wajen ciwo yana jin ciwo fiye da yadda muke jin ciwo sallallahu alaihi wasallam, amma yana da juriya kuma ta ninka tawo. An gane? To yake cewa ayyukum mithli, wane ne a cikin ku kuma irin kwatankwaci na? Ai ba ɗaya ba ne. Inni abitu, ni ina kwana, yut'imuni rabbi wa yasqini, Ubangiji yana ci da ni kuma yana shayar da ni. Wasu ka ce to mu ci gaba dai ko mu karasa. Falan ma abau ayyantahu, da suka kisa hannu. Dala ku ya haƙuri. Wani zai ce ai sun masa, ya ba su umarni sun kibe bi, wato baƙin bai sahabbai suka yi. Su fa sahabbai ba su yarda manzo Allah ya wahala su ki tare da shi. Wannan ya kaba in dai har wahala ce to fa sai dai a yi tare. Shi yasa Idan ya hadaita abu ya zama babu shi kenan, amma in zai yi wahala sai an yi. Da haka suna mamakin a ce mutum ya koma ya bar manzan Allah na wahala. Za ku ji Huzaifa ibn Yamani da yake bayanin ya bi manzan Allah sallah cikin dare, manzan Allah ya buɗe Bakara, ya buɗe Ali Imrana, an buɗe Nisa'i, an buɗe Na'iba, na abin nan Ma'ida, duk a raka'a ɗaya ba an sauke ta. Ya ce wallahi na so in aikata abu mummuna. Ya ce me ka so ka aikata? Ce wallahi na je in yi, na so in yi zama na rabu da manzan Allah. Irin wannan sallah haka, ka gane me nake nufi? To me yasa ya ce na so in aikata abu mai mummuna? Saboda shi a wurinsa ya zauna ya bar manzan Allah a tsaye ya aikata abu mai mummuna. Da haka su ba sa son a ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wato yana cikin wani wahala sun kibe shi. Shi yasa lokacin da aka yi sulhu na Hudaybiya, lokacin sulhu Hudaybiya, ai sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce su yi me? Su yi aski, su yi naharin hadayarsu, sun yarda? Sun ƙi. Domin su wanda yake gaban su manzon Allah ne. Yanzu kenan su su yi, shi kuma me? Bai samu ba, sai suka kasa. Har manzon Allah ya fita yana cewa halakar na mutane sun halaka. Ɗaya daga cikin matarsa ta baya shawara ta ce a'a, ba haka za ka yi ba sallallahu alaihi wasallama, kai ma ka je ka kira mai aski ya aske kanka kuma ka soke mai hadiyarka. Manzon Allah kuma yana yin haka, sai gashi sahabbai su ma sun yo me ca, kowa na ta yi. Ina fata an fahimci yadda suke kallon manzon Allah, sai kowa ya rinka yi. To sai ya ce Allahumma arhamil muhalliqina, wanda suka yi kwalkwabo kuma Allah ka masa rahama. Sai suka ce wal muqassirin ya rasulullah, da kuma wanda suka yi fefe, ya ce Allahumma arhamil muhalliqin, wa'annan da suka yi kwalkwabo dai Allah ka masa rahama. Suka ce rasulullah har kuma wa yake tsaye? Sai ce Allah dai kai rahama da muhalliqina ga wanda dai suka yi kwalkwaban. Sai suka ce rasulullah dai da masu saisaye ire-iren mu kenan. Sai ce tuwal muqassirina, da masu saisaye, saboda wanda suka yi kwalkwabo babu shakku, wanda suka yi saisaye suna tunanin anya kuwa za mu ki zuwa. Kuma akwai soyayya ta manzon Allah, ya ce su shiga, suka ce su za su shiga. Da suka tashi mubaya'a, baya abu alal mauti, sun masa mubaya'a sun yarda su mutu. Da haka su ba su yarda manzon Allah ya ce za a yi abu a ce ba za a yi. Da haka soyayya ce da suke da shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yasa duk waɗannan abubuwan suka faru. Mu ci gaba ko? To yake cewa falan ma abau ayyantahu, da suka kisa hana akan wisalan, ayyantahu anil wisali, da suka kisa hana akan wannan wisalin, wasala bihim yawman, sai aka yi wisalin kwana ɗaya, summa yawman, kan na aka yi na kwana biyu ana wisali, summa ra'awul hilala, sai aka ga watan sallah. Faƙala ki cewa lau ta'akhkhara hilal, ya ce wallahi da watan ya jinkirta ko lazittukum, da na ƙara muku in gani ko za ku iya. Ba kuna ce sun kun bi ni ba, ku biyo ni. Kalmunkili lahum, kamar wanda yake musu hukuma. An gane? Kamar yana so ya musu ne hukuma ne. Hina abu ayyantahu, yayin da suka isdena. Wannan hadisin muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Wannan shine amri misali. Wato mun yi maganganu sosai, mun yi magana akan buɗe baki, mun yi magana akan me shan ruwa. To kaga akwai magana buɗe baki da shan ruwa, akwai kuma magana akan sahur. Ina fata mun yi bayani akan tasaharu fa inna fi sahuri ne baraka. Manzon Allah ma a wasu hadisan ya mana bayani, ya faɗa maka bambanci tsakanin azumin mu da azumin ahlul kitab, ya ce akalatu bi sahur, shine cin wannan sahur din da suke. Mu muna cin sahur, su kuma ba sa cin sahur. Da haka wannan yana nuna mu muna da nama akwai albarka, tunda a cikin sahur din akwai albarka, su kuma azumin su babu wannan albarka. Kuma an mana bayani akan buɗe baki, cewar su al'umma ba za su guce ba da alheri muddin buɗe bakin suna ne gaggauta ta. Sai kuma aka samu yanayi manzon Allah kuma ya yi azumi ba buɗe baki babu shan ruwa, sai ya wisali. Amma manzon Allah ya ce da su shi fa ya bitu yana kwana, yut'imuhu rabbuhu ko wa yasqi, ubangijinsa yana ciyar da shi kuma yana shayar da shi, kuma ba a masa haka. To bari mu ɗauko magana tun farko.
Wani irin ciyarwa ake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a dunkule? Suka ce ciyarwa ne hissiyan, ƙarara ne, yana jin yana cin abinci, ko kuma ciyarwa ce ma'anawi? Shi ne idan manzon Allah sama ya yi bacci yana da wannan kuwa na kamar wanda ya ci mai abinci, tun da a zahiri ba a kallon sa yana cin abinci. Shi ne Allah na ba shi ƙarfin wanda ya ci mai abinci. Wasu malaman suka ce hissiyan ne, ƙarara ne, cin abinci yake yi. To idan kuwa cin abinci yake, ma fa'alar rasul kuma laysa bi misali, abinda manzon Allah ya aikata ba za mu kira shi misali ba. Ai dole za mu kira ta misali ne idan akwai adamul bi akalin sahar, akalin sahur wal fitr, ya kasance babu cin sahur, babu kuma mai buɗe baki, a lokacin za mu kira ta da suna ne Wisal. Sai suka ce kenan manzon Allah da aka ce ana ciyar da shi din, ana shayar da shi, ciyarwa ce ta ma'ana, yana samun wannan mai kuwa din, ina fata ta dafa ilmi ju'i wal aqash tare da shi, ya zama zai iya tunkuɗe yunwa, zai iya tunkuɗe mai kishirwa sallallahu alaihi wasallama, yana da wannan ƙarfin zai ci. To amma kuma su al'umma ba su wannan ƙarfin, su in suka yi za su yi rauni, idan suka yi rauni ibadar da ake buƙata azumi ma ba za su iya ta. To amma kuma me yasa ya bari suka bi shi? Sai aka ce a'a, kamar yana so ya azabtar da su, tun da ya ce da su da an ƙari da sai ya ga ko za su iya da. To daga nan ne malamai suka tafi akan menene hukunci kuma misali. Wasu suka ce haramun mutlaq, saboda wannan hadisin da ya bayani akan wato cewa manzala na ha'anil misali, yayi hani, shi kuma idan aka yi hani alana akan a tare. Wasu malamai suka ce a'a, ita tana iya zama haramun ne ga wanda bai da ƙarfin da zai jure. Da haka duk mutumin da yake yana da kuwa akan yayi misalin, kamar shi Abdullahi ibn Zubair da aka ce yayi azumin kwana 15 bai ci abinci ba, bai sha abin sha ba, suna kallon abin da ya shi wannan bai yi laifi ba, saboda yana da kuwa da zai iya ɗaukar ta. Ina fata an fahimta. To wannan kenan a dunkule. Wasu malamai suka ce a'a, ita misali ai ja'iza ce kawai mutlaka, ba ko da ƙarfi ko ba ƙarfi ta jure. Amma dai magana wanda yake mafi ƙoƙuwa shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai so yi wa mutane uquba akan abin da yake mai halaliyarsa ne. Da haka za mu zo mu ci da kai misali baya halarta mutum ya yi ta, haramun a dunkule. Wa anhu, daga wurinsa radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, ƙala yake cewa ƙala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da mutum tabbata a gare shi na cewa mallan ya da a ƙaunar zur, wanda bai bar zancen zur ba. A zur duk wata maganar ta karkacewa gaskiya ita muke kira zur. Duk wani abu, kalma da ta fito daga bakin ɗan adam wanda ta karkacewa ne gaskiya, duk abin da ya karkacewa gaskiya to sunanta mai zur. Da haka ƙarya tana daga ciki, annamimanci na daga ciki, zagin mutane ne yana daga ciki, abubuwa da dama, yi wa mutane sharri da baki na ciki. Waɗannan duk sun shiga cikin babi na azur. To mallan ya da a ƙaunar zur, wanda bai bar zancen da ya saba wa gaskiya ba, wal amalu bihi, da yin aiki da irinsa. Domin menene aiki da shi? Shine kai annamimanci, kai algush, kai ha'inci. Duk wannan aiki ne da abin da ya saba ne alhaq. Sai mu ce da ku to shi ma wannan ya shiga cikin aiki da me da azzur. Ana tare da ni? Yawwa. Wal jahl, da kuma jahilci. Kun san jahilci a dunkule shine mai wauta. Aikin wauta kuma ma'arufi ne, wanda kuma bai gane ba kuma dama shi ma wala Allah Allah ya sauƙi. Domin aka ce da kai wannan aikin wauta ne, kowa ya gane ta. Ni da kuma mun gane aikin wauta, to wannan aikin akwai rashin hankali a cikin sa. Wannan shine aljahal, aikin jahilci. A yi aiki ba tare da an duba menene inda aikin zai kai ka ba, ina kuma zai fito da kai, kuma ina zai mai da kai, baka san da su ba. Kawai ka je ka riga aikin jahilci, ba ka da damuwa akan halacci ko rashin halaccin abu, kawai kana yi ne.
To duk mutumin da bai bar wannan ba, falaysa lillahi hajatan, Allah bai da buƙata kwata kwata fi ayyada da'amahu wa sharabahu, dan ya bar cin abincinsa da shan abin shansa. To wasu suka ce waɗannan abubuwan suna nan a matsayin haramci da ake aikatawa a lokacin mai azumi, tana ayyukansa ɗaya bayan ɗaya yana ragewa mutum ladan mai azumi ne. Ya zo a cikin wancan hadisin manzo ke cewa idza kana yawmu sawmu ahadukum fala me yarfas wala yaskhab, babu rafasu, ba zancen ba saduwa da mata, babu asakhabu, babu daga murya. Ni ma ina daga murya ne saboda karatu nake yi. Ya kamata azumi ya humbulin ɗinka. Kenan ba a san asakhab, rafa'i sauti bila hajat, bila haja. Ka daga, ina fata mai ka daga muryar ka ba tare da wata buƙatar da suke kawo ka daga muryar. To idan aka samu wannan kuma an samu mai. To shi yasa idan mutum ya zo da wa'annan sai suka ce yana rage masa ladan mai azuminsa har an kai ƙarshe. Amma Ibn Hazm al-Andalusi cikin mahalla ɗansa ya ce duk mutumin da ya yi azumi ya aikata ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan na haramun bai da azumi. Ni ma na tafi kan ra'ayi. Na tafi kan ra'ayi. Duk mutumin da ya yi azumi kan nan ya aikata ɗaya daga cikin waɗannan ayyukan munana, ya yi ha'inci, ya yi algush, ya yi wa mutum ƙarya, ya yi zalunci, ya yi cuwa-cuwa, ya yi cuta, ya yi rafasu, ya yi baɗa, ya kalli, ya kuke kiransa? Baɗa a, ya kuke kiran wannan? Harkar ɗinku da kuke riƙe, Facebook da TikTok, ka je ka ta kallon baɗa, ba ka da azumi. Amma ba za ka rama ba don ka shiga uku. Babu ramuwa amma ka shiga me? Ka shiga uku. Idan kuma saboda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi idan azumi ya zo me yake faruwa? Lizimtan masallaci suke. Sai su ce na hafazu saumana wala nagataba ahadan. Ce za mu ba azumin mu me kariya, kada mu zo muna yi da mutane, ba za mu ba. Da haka shi azumi me ake bashi? Kariya ake bashi azumi. Shi za ka ce wa inin mur'un qatalahu, in mutum ya neme ka da tashin hankali ko san baka ya zo ya zage ka, aka ce kar ka biye masa, fa qul inni imru'un me sa'im, ka ce ni fa azumi nake. Kenan mai azumi baya me fada. Idan kai fada, malam kai ba mai azumi ba ne. Na san wani zai ce malam yayi zafi ko? To mu kare azumin mu, ba zalunci, ba ha'inci, ba cin mutuncin mutane, babu kaza, ba ƙarya, ba kallon batsa. Ina ganin in ka fito daga azumi sai ka je ka kama wani ƙaramin yawwa. An gane? To wannan dai fatawa ta Ibn Hazm ne na gaya muku, na ce ni ta burge ni, ina tare da shi. An gane? Shi ne Allah baya buƙatar azumin ka, in ji Allah. Wasu malaman da suka tafi akan ana nufin dai tana cire maka ne lada. To kuma ladan kayan azumi ka cire lada, to maza nake cewa akwai mutumin da ya azumi iya ladan da ke da shi a azumin sa shine ya ci, ya ji yunwa, ji kishin ruwa, shine ladan. To me yayi? Shi yasa da faɗa muku na ce da ku ba zai rama ba, ba kuma zai yi kafara ba. Dan zaka rama zaka yi kafara ba, ka samu me sauƙi. Wannan ka shiga uku, azumin ka ya samu matsala, sai dai ka ta istighfari. Da haka za mu shiga azumi a kare azumi, kada a bari azumi ya me yau. Dan ba maki ka zo ka ce ai kai ka fa tafiya akan wannan fatawa, to in wannan gaskiya ce. Rawahul Bukhari, Imam Bukhari to Abu Dawud wa lafzu, wannan lafazin Imam Bukhari. Wa an Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah ya kara mata yadda, kala take cewa, to ku yi haƙuri ku duk hadisan da ya gashi na ko duk hadisan na Bukhari ne. Wasu kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yuqabbilu, magana na sumbatar mace, wa huwa sa'imun, yana mai azumi ya sumbaci mace. Wa yubashiru, manzon Allah Yana runguman matarsa, wa huwa sa'imun, yana mai azumi. Walakin da sai dai shi manzon Allah dama yake gaya musu a can magana, kun ci ma ya ce wa ayyukum mithli. Kada kuma tare da magana, waye cikin ku iri na? To ita ma Aisha sai ta manta ta ƙara maimaita kusan irin maganar nan, ta ce walakin lahu, sai dai shi manzon Allah kana amlaka kulli irbihi, ya fi ku mallakar sha'awarsa. Ku gane al'irbi asalin ma'ata irb bi ma'ana al'aduwin ne, shine azzakar, zakari kenan ko wanda shi yake abin nan. In aka ce al'arabu kuma an gane bi fatahil mai hamza, kai mata fataha, to tana nufin wato sha'awa da kuma haja da take ɗan adam yake da ita na wasu abubuwa. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko da ya sumbaci matarsa, ko da ya rungumi matarsa, ba zai kai shi ya aikata wani abu. Hadisin na da faɗi, bari mu bayaninsa. An gane? Rawahul muttafaqun alayhi. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito. Wal lafzu li Muslim, lafazin na Muslim ne. Wa zada fi riwayatin, ya ƙara a cikin wata riwaya shi Muslim din ya ce fi Ramadana, a cikin watan Ramadana yake haka, yana yi wa huwa sa'imun, yana mai azumi, kuma fi Ramadana, cikin watan Ramadana. Shi yasa ya zo a cikin hadisi na Anas dan Malik radiyallahu anhu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi tarhisi guda biyu, yayi tarhisi wajen qubulata lisa'im, ya kuma yi tarhisi ya samar da ruksa wajen alhijama shi ma lissa'imi. Kenan an yi rangwame ga mutumin da yake azumi ya sumbaci matarsa. Idan muka ce da ku sumbata shine a ɗora baki akan me wani ɓangare na jikin mace ko jikin namiji. Dan ana iya sumbatar mace, ana iya sumbatar me namiji da ɗa, amma sumbatar namiji fa ba a baki ake yin sa ba, ko a ɗan yatsa, ko a hannu, ko wanda ake wa 'ya'ya. Wani mutum ya zo gurin manzala ce yana da 'ya'ya da ya ce kana sumbatar su, ya ce shi bai taɓa sumbatar ko ɗaya a cikin, ya ce ai la yarhamullahu man la yarhamu me na, ai sumbatar 'ya'ya yana nuni akan ƙauna da kuma soyayya gare su. Duk da na san mu nan ba mu cika yin haka ba, ban kuma takura haka kai ba dan ba al'adar mu bace. Muna da hanyoyin nuna musu ne soyayya. An gane me nake nufi? Kawai lokacin school fees ɗin saka ne ta biya. An gane? To shi ma ya san baba na ne yana son sa, kar ka yadda a koro shi, kai ta ƙoƙari. To muna da wannan ba lokacin abin da, amma dai amma kamar su inda suka taso ana sumbatar mace, a sumbaci kuma yaro na ƙarami, amma ba fa baki ba. Amma dan adam yana sumbatar matarsa famman bi fammi, ya sumbaci me bakinta, a haɗa yawo ɗaya da kuma runguma, mutum ya ɗauki jikinsa da jikin matar ya haɗa. Shi za ka tambayi Aisha radiyallahu anha, aka ce wai mai manzan Allah yake aikatawa a jikin mace in yana mai azumi, kamar da Abdulrazak ya rawaito, ta ce yana aikata kulle shay'in, komai yana illar jima'a, abin da baya yi kawai jima'i. Sallallahu alaihi wasallama, abin da baya yi mai jima'i ne, shi kadai ne baya yi sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa take nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana rungumar matansa, yana sumbatar su, yana aikata komai ban da jima'i. Kuma walakin lahu amlaka kulli irbihi, manzon Allah ya fi ku mallakar abebaɗan sha'awarsa, ba abin da zai sa manzon Allah ya sadu da ita a cikin wannan yanayi. Shi yasa idan matansa suna haila, Aisha radiyallahu anha da kanta take faɗa, take cewa manzo Allah yana umarta ta ina haila fa attadiru, sai ta sanya izari ta ɗore, manzo Allah sai ya biya buƙatar da ita, ba na saduwa ba. An gane wasanni da namiji yake da me da matarsa kuma sai ya aikata, bai kuma taɓa wuce gona da iri ba, domin yana da kariya. To akwai maganganu, wasu malamai suka ce za ka iya runguman matarka ko ka sumbace ta.
Amma da sharaɗin wani abu ba zai mai fito daga azzakaranka ba. Idan aka samu fitowar maziyi ko aka samu fitowar mai mani, suna kallon azumin ka ya kai. To suka ce shi manzon Allah yana da wannan kariyar, amma shi Ibn Hazm cikin Muhalla ɗinsa ya ce hatta fitowar maziyi da mani ya ce ba a karya azumi, domin babu nassi ƙarara ko a me inda manzon Allah ya ce fitan mani ko mazi na karya azumi. In ji shi. Lokaci ya yi, in ce kada a wuce nan. To a takbar da muku karatu irin naku, kada ka rungume ta, kada ka shafe ta, kada ka yi mata me, kada ka sumbace ta. In ta kama ma ka san kai ɗin ya kake, ka shiga cikin masallaci kai zaman ka. Daga lokacin da aka kira sallah ta asubahi kana masallaci baka fitowa sai an sha me ruwa. Idan kuma aka sha ruwa aka ce al'ada me ba shi ruhunna wa btagu ma kataballahu me lakum. Wallahu tabaraka wa ta'ala alam. Allah mana jagoranci. Bari za mu tsaya a nan gurin. Idan Allah ya kai mu sati gobe kenan ko ranar Alhamis ko za mu tashi akan hadisi na 684 insha Allah. Ita ce dai abin da ake faɗa shine ai mun ɗan kawo zancen. Na farko, duk mutumin da ya san zai iya fitinuwa da matarsa a lokacin azumi, da Allah ya kauce mata. Akwai wanda shi baya iya mallakar irbinsa. Ai Aisha ta yi magana, walakin lahu amlaka kulli irbi. Akwai wanda shi ba ma sai ya taɓa. Wani in dai zai zo na kusa da mace, to sha'awarsa tana ne motsa, an kuma ta motsa sai ka ga zan kamar mahaukaci, baya jin bari. To aka samu irin wannan, ka san wannan ne, to da Allah in azumi yayi kai wa matarka ne nisa, domin kana da lokacin dare wanda aka ce al'ana me ba shi ruhunna. Yanzu an baka dama cikin daren ka yi mubashara da ita ta saduwa, kuma ka nemi abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya wajabta maka kai. Daga lokacin da ya salla asuba ya sanar matsala ya fita, domin ya ba azuminsa kariya, ya fi wannan abin da zai ji. Kan nan ba za a zo a ce ba a samun matsala ba. A zamanin manzon Allah an samu matsala. Wani ya zo ya ce da su ya Rasulullahi na halaka. Ya ce mai ce wallahi na afka iyali na a cikin watan Ramadana. Wannan mutumin muna so ba ma so ai sahabin manzon Allah, amma ya faɗa a cikin wani. Amma tun da akwai mafita sai aka ce da shi to za ka iya yanta baiwa. Ya ce wace baiwa? Shi bai da baiwa, duk kuma an sani. To shi kenan za ka iya azumin watanni guda biyu a jere. Ce ɗaya ma ya gagare shi, balle shi. To za ka iya ci da miskinai guda 60. Ya ce ya bawa wanda ya fi shi talauci. Ya ce wallahi duk garin Madina ba talaka irin. Manzala ya kalle shi, aka ɗauko wani abinci a ƙwarya aka baya, ce to je ka ci da iyalin naka. Saboda shi duk inda aka buga ne shi ne ya kamata ya karɓa, kuma ya yi ɗan. To irin wannan mutum ya samu yana da irin waɗannan matsalar, abin da ake buƙata a gurinsa shine ne ya janye gabar iyalansa. Kan nan ba za mu haramta mutane yin wato aure da me da azumi ba, domin akwai ribar aure. Wato goro yana wahala, musamman in azumi ne, malamai akwai wahala. Kuma mu da muke da matan ba ma iya gode musu, kuma shine ba a problem. Mata na ƙoƙari da azumi, mu gode musu gaskiya, mu gode wa Allah ma mu gode musu, Allah ya saka mu da alheri. Kuma yanzu shirin wahala za su, kana bacci za ta tashi ta rinka dafa dafa. Wata fa saboda girman gidan in ta fara ba ta daina. Wata tun 12 ko 1, wata ma 11 ake dafa dafa a gidan, ta yi nan ta dafa nan, ga kuma matsalolin yara ita kadai. Kan nan kuma ba ma iya buɗe baki mu ce da su me mun gode baiwar Allah kin kyauta. An gane? To akwai wahala ga goro. To wannan kaga shi san azumi sai a yi in mutum na da dama sai ya ɗan kawo ta, shi ma a ɗan fanshi haushi, a ɗan tashe shi da sauransu. Amma da Allah a yi ƙoƙari a yi mata nisa in ya sai da wannan matsala, ya bari sai da daddare sai ya faɗo gidan.
In zai aika kuɗi sai ya aika ya ce yara su aika mata, saboda ya san shi fitananne ne. Allah mana jagoranci.